Sharif, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya sabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Sharif littafi na 16. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda su Daɗi sai dariya suke mata, musamman ma yadda suka ga ta fito tana tafiyan nan. Ga ɗan kwalin kayanta da ta yafa yana zamewa. Shi yasa Momi ta amsa ta yi mata rolling ɗinsa, nan da nan baby face ɗinta ta ƙara fitowa ɗas. Bakin nan nata sai walƙiyan jan baki yake yi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Sadiq ne ya amsa ya riƙe mata suka fita a tare zai raka ta waje, don shi ma mota zai hau ya wuce makaranta. Ganin babu motan Sharif a cikin gida sai Sadiq ɗin ya tsaya yana ɗan dube-dube da tunanin ko Sharif ɗin ya tafi ne. Kiran mai gadi ya ce mishi, "Ina ya Sharif?" Mai gadi ya ce ya fita waje, yana nan ya yi fakin motan nasa a waje. Kallon Maryamu ya ce, "To yi sauri ki je ko? Ki je ki same shi a waje kar ya gaji da jiran ki. Bye, sai kin dawo ƴar ƙanwata. Ki kula min da kanki fa. An kin san ma me nace miki ko? Ki kama kanki, ki ja aji banda neman magana ko? To yaya, sai na dawo." Ta ɗaga mishi hannuwa tana farin ciki. Ta nufi bakin gate ɗin a ƙafa. Well Sadiq shi ma ya wuce wurin motansa yana shigewa tare da tayarwa. Dalilin da yasa mai gadin ya ruga a guje ya buɗe mishi gate ɗin kenan. Ita ma Maryamu sai ta fice ta babban ƙofa tunda already kafin ta kai mai gadi ya buɗe can gaba ta hango motan Sharif a fake. Alaman ita yake jira don ma motan ma a kunne take. Zuciyanta ne ta buga lokaci ɗaya don natsuwanta da ke tattare da ita ma ta neme shi ta rasa. Well she continued to have a strong heartbeat wanda ma ya sa da ƙyar take iya jan numfashi. Haka ta nufi wurin mota tana tafiya da ƙyar kamar ma za ta kife a ƙasa. Sai faman zare ido take tana kallon motan duk da ma bata hangi kowa a cikin motan ba, ballantana ta gane cewar yana ciki ko baya cikin motan. Tsayawa Maryamu ta yi a wurin motan ta rasa ma yadda ma za ta yi ta shiga tana zare ido. Sharif wanda ke cikin mota fuskarsa a matuƙar haɗe yana binta da kallo tun sanda ma ta fito, yayin da ransa ke ƙara ɓaci saboda kawai kallon fuskarta da yake yi. Sai ƙare mata kallo yake yana ayyana wai wannan kucakar yarinyar bagidajiyar 'yar ƙauye wai ita za ta shigar masa mota. Bai san me yasa har cikin ransa yake jin mugun tsanar yarinyar ba. Kwata-kwata baya jin ɗigon ƙaunarta a matsayin 'yar uwansa. Wani ya danna mata da ƙarfi yana kallon inda take, sai ya ga ma nan da nan ma ta firgita ta soma ƙoƙarin buɗe ƙofan gaba. A tsawace daka mata tsawa yana cewa, "You fool, don ubanki balle min motan zaki ko ubanki saya min eh?" Yadda yi magana dole yasa ta ja da baya. Tana bin shi da kallo kamar ma za ta haɗe zuciya ta mutu. Shi kuma wani tsawon ya daka mata yana cewa, "Shegiya jakar ƙauye. Uban waye faɗa miki ma kin kai matsayin ma da zaki shigar min gaban mota? Come on, rufe min ƙofa ko kuma in tattaka ki a nan gurin. Ki ci gaba da kallo na, wata rana ma sai na kwakule idanuwan da kike kallo na da su." Ya ƙare magana yana narka mata harara da shi kansa ma bai san ma yana yi ba, don baƙin cikin da yake ji ma a lokacin, ji yake tamkar ma ya kifa mata mari. Maryamu kuwa nan da nan hawaye suka cika mata ido har ma sun soma ɗigowa akan dandalin fuskarta. Yayin da ta saki kofan da sauri tana kai hannuwanta saman kuncinta tare da ƙoƙarin share su da sauri, domin ta kanta ta yi mamakin zuban hawayen nata lokaci guda, kasancewarta ba mai saurin kuka ba, ko me za ka yi mata bata da saurin kuka. Zai yi wuya ka ga hawayen Maryam ko da ko kuka take ba za ta hawaye ba za su fito ba. Amma kuma yanzu bata san ma me yasa rauninta ya soma bayyana akan wulakancin da Sharif din yake ƙoƙarin yi mata ba. Zuciyarta ta kasa ɗauka, maganganunsa ma sun yi mata zafi, ta kasa jirgawa a wurin because ma do is not know what to do next. Bata san ma menene za ta yi ba. Hakan ne ya ƙara fusata Sharif din sai ya fito da sauri yana kallonta. Ya ma kasa magana don takaicin ganin yadda ma ta rufe idanuwa tana faman hana bayyanuwar hawayenta ƙasa. "Ke, do you want to spend time with me? Muddin kika bari ma na taho inda ma kike, wallahi sai na kifa miki mari." Har ga Allah bata san ma me za ta yi ba tunda ma gani take yi ma ya hana ta shiga motan, kuma ma bata san ma me yake nufi ba. Shi yasa duk ma ta ruɗe ta kasa motsi a wurin. Cikin raunin murya irin wacce ma kiris take jira ta saka kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ban san ma me kace ba." Gani yake yi kamar ma tana son mayar da shi ma mahaukaci. Shi kuma ne shi mutum ne da zai yi wuya ka ji muryansa a sama ko da ma faɗa yake yi, amma lokaci guda ɗan tsawon nan da yake daka mata sai da kanshi ya soma sara mishi, har ma idanuwansa sun soma sanja kala tsaban ɓacin rai. Sai taho kawai da ya buɗe bayan mota ya shaƙo wuyanta ya tura ta a cikin motan and he say, "Ki shiru da muryanki, ki zauna a wurin."
A nan ne dottin jikinkin nan zai zauna, kin ji ko? Tsabar ruɗewa ma bata fahimci ma me yake nufi ba, shi yasa ma tuni ma ta soma duwawunta akan kujera. Ya kife mata mari yana cewa, "Sauka min akan kujerar mota, jakar banza kawai, ba gidajiya. A ƙasa zaki zauna." Kuka sosai Maryam ta fashe da shi saboda zafin marin da ya ratsa ta. Tuni ta sauka ƙasa, jikinta na faman rawa, ta haɗe kai da gwiwa tana sakin kuka mai tsuma rai. Dama kuma ya riga ya kulle ƙofar mota. Ya koma ta gaba. And quickly ya ja mota, yadda kukan nata ke ratsa mishi kunnuwa shi yasa ya ja wawan birki. Ya juya yana kallon ta tare da cewa, "Ki yi shiru ko kuma wallahi tallahi in cire ki a motar nan yanzu." Dole ta yi shiru tana ƙara ne kanta daga tsakankanin cinyoyinta yayin da take ajiyan zuciya a hankali tana sake runtse ido, wai hawaye masu zafi suna sake zubo mata. A hankali take sauke numfashi kamar ranta zai fita a jikinta saboda yadda mata matse kanta sosai, idanuwanta a rufe ruf. Still dai hawaye masu zafi suna gudun tsere a kuncinta. Nan da nan kanta ya soma sara mata saboda yadda marin ya shige ta sosai, wadda bata saba ji ba, shi yasa nan da nan ta ruɗe, jikinta sai rawa yake. Tsawon da ya mata har da shi ya ƙara ruɗa ta. Lokaci ɗaya ta soma fita hayyacinta tunda ta hana kanta ma shakar iska, sai faman kokowa da numfashi take yi, yayin da kalaman Sharif ɗin suka ƙara sanya mata zafi da baƙin ciki a zuciyarta, musamman ma zagi da kiranta jaka da yake yi. Sai kawai wasu hawaye masu zafi suka ƙara ziraro mata tana sakin shishekan kuka a hankali. Tuni Sharif ya saka earphone a kunnensa saboda ko kaɗan baya ƙaunar sake jin kukan nata daga cikin kunnensa. Sai faman doka tsaki yake yi, ransa yana ƙara ɓaci tare da jin ƙyamarta kamar ma zuciyarta za ta fashe. Kamar zuciyarsa za ta fashe. Tsayar da motar yayi a gefen titi, ya saka face mask a fuskarsa, sannan ya feshe jikin motar da air freshener yana yatsina fuskarsa. Jos wai Maryam ta zauna kanta ga baki ɗaya ya zama wasu kala. A hankali wasu hawayen suka ci gaba da fita daga kan fuskarta, tana jin zuciyarta babu daɗi tare da jinta a mozance. Sai ta mayar da kanta ta sake maidawa akan cinyarta tana mai lumshe idanuwa tare da sakin numfarfashi a hankali. A ranta tana tunanin abun da Sharif ɗin ya yi mata a yanzu, amma duk da haka har a cikin zuciyarta wani sabon ƙaunarsa ne yake ƙara ruruwa a cikin can cikin ruhinta. Duk da tana jin ciwon abun da ya mata, amma hakan bai sa ta sauya daga yanayin matsayin da ta ajiye shi ba. Tana jin za ta iya jure koma menene in har ma akan ƙaunarsa ne. Even in her heart, she feels as if she will not spend time without getting his love. Za ta iya jure koma menene, soyayyarsa ita ce rauninta, domin ji ta yi kamar ma idan babu shi tamkar ba za ta iya rayuwa ba kuma. Ɗago kai ta yi ta tsira mishi idanuwa yadda ma ba zai fahimci tana kallonsa ba, yayin da wani sanyi da farin ciki ke ƙara huda mata zuciya a nan take. Ta kasa ɗauke ido a kansa tsaban yadda ta shagaltu da kallon ƙira da baiwar halitta da Allah ya yi mishi. Komai nashi face face ne kamar ma ka latsa shi jini ya zuba. Ko daga kallonsa ka san ma yana ji da tsafta da gayu. Fararen shadda ne a jikinsa bugaggiya da alama ma sabo ne fil, don ma wani ɗaukar ido take tsaban sabunta da yadda take shining. Uwa uba da kallo ɗaya ka san kuɗinta ya wuce a tsaya ana lissafi. Sai shiganta ya ƙara fito mishi ma da tsantsan ƙwarjininsa gami da kamalansa. Kansa ɗauke da baƙin hula da ya mirza ta ta zauna mishi daram, yayin da sajensa sai ɗaukar ido yake yi ya kwanta lub-lub har zuwa ɗan abun nan na gemunsa mai ɗan ƙaramin nan mai ban sha'awa sosai. Maryamu ta gama shagaltuwa da kallon sa har ta ma manta ma inda ma take saboda yadda ta shige tunani tana ayyana abubuwa da dama a cikin ranta. Sai ji ta ya dakatar da mota, wanda hakan ne ya dawo da ita cikin hayyacinta nan take. Sai ta sake ware manyan idanuwanta a kansa tana jin zuciyarta na bugawa da sauri da sauri da fargaba kuma da fargaban abun da zai biyo baya, musamman ma yadda ta ga ya fice daga cikin motan. Shi yasa ita ma sai ta yi tunanin ma ficewa kar ta yi wani laifin kuma. Tana jan ƙofa ta ga ta buɗe, shi yasa ma ta fice da sauri manne da kwalin takardunta. Kallo ɗaya ya yi mata ya wuce ba tare da ya sake bi ta kanta ba. Har yanzu kuma akwai face mask akan fuskarsa. Sai ma ƙara gyara mishi zama yayi saboda ma baya son ma a ga fuskarsa tare da wannan kucakar yarinya. It is his greatness what will spill.
Kallo ɗaya ya yi mata ya wuce ba tare da ya sake bi ta kanta ba, har yanzu kuma akwai face mask akan fuskarsa, sai ma ƙara gyara mishi zama ya saboda baya son ma a ga fuskarsa tare da wannan kucakar yarinya. It is his greatness that will spill. Da sauri Maryamu ta bi bayansa ba tare da tunanin komai ba. Can can daga nesa take biye da shi a hankali saboda ganin shi ma tafiyar da yake yi kamar ba zai taka ƙasa ba don ma taƙama da izza. Komai nashi daidai mai kyau ne. Jibi dan Allah yadda yake tafiya, har ma shagaltuwa ma ta da kallon tafiyar nasa, zuciyarta na yi mata fari. Ta kasa koda kallon tsarin makarantar ma, bare ma ta san ma inda ma take jefa kafafuwanta. Kasancewar makarantar ɗin kowa yana na aji, tsit makarantar babu hayaniyar students, kowa yana class yana ɗaukar darasi. Da yake Sharif bai taɓa zuwa makarantar ba, shi yasa ma sai da ya tambayi wani malami da ya gani a hanya, ya tambaye shi ina ne office ɗin principal, shine ya mishi kwatance har ma ya dangana da can. The principal is sitting on his chair, wanda ma alaman fitowarsa kenan ma daga banɗaki ma yana share hannuwansa da handkerchief. After he had knocking, he give permission to enter and looking at the door. Yana son ya ga wane ne zai shigo. Sharif ya shigo ciki, Maryamu ma na biye da shi a baya kamar wata jela, sai zare manyan idanuwanta take yi. Cikin mutuntawa principal ɗin ya yi masa iso tare da nuna masa wurin zama. Bayan ya zauna sai suka yi musabaha, daga bisani kuma Sharif ya ce, "My dad told me to come and meet you because you know about my arrival." Ya yi maganar da ƙyar ma, fuskarsa ma babu walwala. Sai principal ɗin ya ɗan sake kallon sa ma da kyau, sai kuma ma ce, "Okay, ko kai ne ma ɗan wurin Alhaji Ahmad da zaka kawo yarinya?" Kai ya jinjina mishi without saying anything, sai ɗan faɗaɗa fara'ansa tare da cewa, "Well, doctor ya faɗa min ai, ita ce wannan yarinyar?" Ya ƙare magana yana duban Maryamu. A yatsine dai Sharif ɗin ya amsa mishi, idanuwansa akan wayansa yana dubawa. Sai principal ɗin ya kira Maryamu ta matso inda suke, ya dube ta da kyau ya ce, "'Yan mata, menene sunanki?" Kai tsaye ta ce mishi, "Maryam, Maryamu Haruna." "Good. What school did you come from?" Dan jim ta sai kuma ta ce, "Sheikh Ibrahim Arab Zaria." "Masha Allah, kawo takardun mu gani. Duk da dama already doctor ya yi min bayanin ajin ma da za mu saka ki." Sai ya tsayar da maganar nasa yana duba takardun. Bayan ya gama ya ɗauki waya ya kira. It was not long before a teacher entered the office. Sai ya dube sa ya ce, "Ka je da yarinyar nan sai a yi mata interview, SS1 za a bata. A ko a A ko kuma a B, duk wanda ma kaga ya dace da ita to a kai ta. Sai ku ja ɗaukar mata har da ma uniform, a bata komai na makaranta. Ka hanzarta don Allah kai da sauri." "Okay sir." Ya amsa mishi cikin girmamawa tare da duba Maryamun yana ce mata su je. Haka Maryamun ta bi bayan sa ma suka tafi, kamar yadda principal din ya ce hakan aka yi mata, tunda dama private school ne, komai su suke bayarwa har kayan makaranta da littattafai. Shi yasa duk da aka bata ta dawo da shi office din. After malamin ya kai ta har ajin da za ta zauna, ya nuna mata SS1B. Daga nan Sharif ya miƙe suka yi sallama da principal ya fice abunsa. Kai tsaye motansa ya shiga ya kunna yana jiran ta shiga. Yana jin sanda ma ta buɗe motan ta shiga, shi yasa ma ya ja da ƙarfi ya nufi bakin gate. Inda ta zauna ɗazu yanzu nan ne ma ta zauna, don ma bata yi gigin ma sake zama mishi akan kujerar mota ba. Yanzu sai farin ciki take saboda ganin an gama mata komai, sai zuwa makaranta kenan. Ga makarantar mai kyau kuwa sosai, ya bata sha'awa, musamman ma yadda 'yan makaranta ɗin suka soma fitowa a lokacin da za su fita daga school ɗin. Alaman an tashe su break ne. Numfashi ta ja tana bin kayan hannunta da kallo, amma bata yi motsi ba. Ballantana ma ta buɗe ta gani, tana tsoron ma ta yi motsin da za ta ɓata wa Sharif ɗin rai. Shi yasa ma ta haƙura ma ta lafe kai a jikin kujera tana ta satan kallon shi. A lokacin ma waya yake, da alama ma ransa a ɓace yake, sai tsitsiya sai faɗa yake yi, duk da ma muryarsa ma ba a sama take ba, kuma ma da turanci yake magana, bata fahimci ma me yake cewa ba, amma alama yana nuna tsiya yake yi. Sai can kuma ma ta gama ya ja tsaki yana tsayar da motan a daidai kan layin gidansu. Ba tare da ya juya inda take ba, ya bata umarnin ta fita. Yadda muryar nasa ma ta ratsa mata kunne, nan da nan sai jikinta ya soma rawa. Da sauri ta saka hannuwa ta buɗe mota ta fice. Kafin ma ta ƙarasa rufe motan, ya figi motan a guje bar wurin da reverse. Da kallo Maryamun ta bi shi har ma ya kulle maganinta. Kana ta sauke ajiyan zuciya tana ɗan lumshe idanuwa. Me yasa take samun sauyin yanayi idan ma tana tare da shi? Bata san me yasa take firgita, ta rasa rasa ƙarfi da kuzarinta ba. Uwa uba tsoron shi da take ji, wanda ma ba sabonta bane, ita bata da tsoro. Sosai take jin shakkarsa da ganin girman sa idonta. Shine mutum na farko a rayuwarta da take tsoron ɓata mishi rai ko yaya ne. Ba ta son abin da zai musguna masa. Kayanta ta kwashe a wurin saboda tunanin lokacin da ta fito daga motan, jiki na rawa ta sake su saboda ƙoƙarinta na ganin ta rufe mishi ƙofar mota a daidai. Kwashewa ta ta miƙe ta hanyar fita ta inda ɗazun suka biyo. Allah ya sa ma an shigo anguwa, kuma ma daga nan ma babu nisa, shi yasa ma ta gane gidan. Tana zuwa ta buɗe gate ɗin, mai gadi ya buɗe mata, ta saka kai ciki. Ta buga gate ɗin, mai gadi ya buɗe mata. Well, Sharif kuma kai tsaye hanyar kamfani ya nufa. Mirza mota yake a hankali yayin da yake duban wayansa yana laluban namban PA. The phone was ringing in his ear while his eyes were looking at the street. A natse ya soma magana cike da izza ya ce, "Are you gone na or kuna nan? Are you gone or kuna nan?" A natse ya soma magana cikin waya ya ce, "Kun tafi ne ko kuma kuna nan?" "Sa, ba mu tafi ba, muna jiran MD ne yanzu zai ƙaraso." "Ok, ka bar su su tafi kawai. Kai ka tsaya ka jira ni, ka kira Mahmud su wuce tare." PA bai tambayi me yasa ba, dan ma haka ma ya amsa mishi cikin girmamawa. Shi kuma sai ya kashe wayan yana ƙoƙarin ajiyewa, amma sai kiran Hanif ya shigo wayan. Hakan ne yasa ya rage speed na motan sosai yana ɗauka. In a slow voice ya ce, "Hi guy, ina ka shiga? Na kira ban ji ka ba." "Bro, I went to school. I was there taking a lecture." Kai ya ɗauki zafi. "I did not see your call sai yanzu." "Okay, kuna shan gwale-gwale kenan ko? Kuna karɓan kaya ba? Sai azaba ake muku ko?" Sai ɗan yatsi na fuskarsa tare da furta, "Na ɗan tausaya maka kaɗan fa, amma ba sosai ba." Dariya Hanif ɗin ya ce, "Ni ban ce wai ina buƙatan ka tausaya min ba. I did not say I needed tausayinka, ka ji ko? Ni ma na kusa hutawa since aski ya zo gaban goshi, dama an ce ya fi zafi. Mun kusa zuwa ɗaya ni da kai yanzu. Ba wannan ba, ka duba message da na tura maka. Ka duba ta email?" "No, ban duba ba fa. Yaushe ka tura shi?" "Yau da safe na duba, ka duba ma, za mu yi waya later. I am driving now." "Okay brother. Ya su mommy?" Ban samu na kira su ba. "Fine. Ya kanwar mu? Is that why you did not tell me about her coming to the house? Kuma ma at the last kai ya kamata ma in fara jin maganar a wurinka, domin kai nake magana da kai, kai kake magana da ni, kai zaka bani labari." Cikin rashin fahimta Sharif ya ce, "I don't understand you. Who are you talking about?" "Maryam mana, yarinyar da Daddy ya kawo ta ma, 'yar wurin sister ɗinsa. I'm very happy. You see, you got a sister, a little sister." Ya ƙare magana da wani farin ciki, farin ciki da ba zai misaltu ba. Well, Sharif sai ya ja tsaki tare da furta, "You are not serious wallahi. I thought it was an important statement." "To ina ruwana da ita? Eh, me ya haɗina da ita?" Da mamaki Hanif ya ce, "It is our sister ai. At last za mu iya farin ciki da zuwanta. Ko ba haka ba? Kuma ma dan ma na ga ma za ta zauna tare da mu ne. I am also saddened by her arrival. Kai baka ganta bane, that's why kake furta hakan. Wata mummuna da ita, baka sai katon ido a tsakiyarka. Ga kallon tsiya. Alaman tsohuwar mai ya ce ma yarinyar nan, domin wallahi kana ganin ta ka san za ta ci maita. Ba abin da ta sani banda kallo da ƙazanta da wani faskareren kanta a wurin. Duk yadda aka yi ma a ƙauyen su ma sun saba ma cin mutane, shi yasa." Sai ja guntun tsaki saboda takaicin tono fuskarta da yayi. Yayin da Hanif kuma waya da dariya ya kwashe shi da shi saboda jin abin da Sharif ɗin yake ta furtawa. "Oh, akwai aiki kenan brother." Da rashin fahimta ya ce, "Na me fa? Har ina tunanin ma ko za mu haɗa 'yar gida ne? We just give her to you to marry. Ashe kana mata kallon mai ya ce, ah, what? Am I kidding you, Hanif? Have you even seen I was play this game with you? Or you want to annoy me?" Ya faɗa cikin tsawa da ƙoƙarin jan birki a bakin ƙatoton gate na kamfanin su. Ya taka birki. Jin hakan ya sa da Hanif ɗin ya san ya taɓo 'yan maza, don ya san mahalin ɗan uwan nashi, shi yasa sai ya ce, "Sorry brother, wasa nake maka Allah. Let's leave the conversation since you don't want to." Cikin ƙunar rai ya ce, "Dole ma ka faɗa min haka mana, saboda baka kusa da ni, wallahi da sai ka ga ma mai zan yi maka, sha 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 kawai." Ya ja tsaki yana katse waya. Sai ya ajiye waya yana danna hon da ƙarfi, ransa na soya. Ana buɗewa Ana buɗe masa giri ya harba motar shi ciki kamar ma zai banke mutanen da suke zirga-zirga a harabar ma'aikata. Since ransa ya gama ɓaci da maganar Hanif ɗin. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba. Wannan littafin ya ƙare a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko? Za mu dakata a nan wurin da ni da ku, sai mu haɗu a littafi na gaba. Sai ku yi haƙuri da yadda labarin yake zuwa wasu lokuta sai a hankali. Dama na san kun saba haƙuri.